Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Ga labaran Al'umma TV, mai karanta muku Rabi'atu Lawal Adam. Farko ga muhimman kanunsu. Gwamnatin tarayya ta kashe miliyan 366 domin gyara wasu abubuwan da suka lalace a hanyar Abuja zuwa Kaduna. Majalisar Dokokin Najeriya ta yi hasashen aiwatar da gyaran kundin tsarin mulki a ranar 25 ga Disamba don sauye-sauye na farko. Hukumar Kwastam ta Najeriya ta sayi jiragen sama domin ayyukanta. Babban Sufeto Janar na 'yan sanda ya janye 'yan sanda daga sakatariyar ƙananan hukumomin Rivers bayan sun shafe watanni 3 suna killace. Iran ta sake kaiwa Isra'ila hari. Ga cikakkun labaran. Ma'aikatar Ayyuka ta Tarayya ta ce ta amince da kuɗi Naira miliyan 366 domin gyara wasu sassan da suka lalace a hanyar Abuja zuwa Kaduna. Babbar hanyar, wadda ake yi wa gyaran fuska shekaru 6 bayan kwangilar da ta baiwa kamfanin gine-gine na Julius Berger, tana da ramuka da ke ci gaba da haifar da hatsari ga masu ababen hawa da tsaiko ga masu ababen hawa. Wakiliyarmu Khadija Sani Ibrahim tana ɗauke da ƙarshen wannan rahoton.
A cikin wata sanarwa da ma'aikatar ta fitar a ranar Lahadi, ta ce aikin na wucin gadi zai shafi sashe na ɗaya na hanyar daga Zuba zuwa ƙaramar hukumar Tafa a jihar Neja, tare da baiwa 'yan kwangilar wa'adin makonni 2 a kammala aikin. Da yake jawabi yayin ziyarar duba aikin a ranar Asabar da ta gabata, Daraktocin Manyan Titunan Shiyyar Arewa ta Tsakiya, Injiniya Muhammad Goni, da Ayyuka na Musamman, Injiniya Olufemi Adetunji, sun buƙaci 'yan kwangilar da su bi ƙa'idojin kwangilar domin ba za a ƙara wa'adin kammala aikin ba. Sun bayyana aikin a matsayin wani abu da zai kawo ci gaban tattalin arziki wanda ya haɗa sassan arewa da kudancin ƙasar nan. Jami'in kula da ayyukan na kamfanin H&M Nigeria Limited, Lawrence Emmanuel, ya bayyana cewa ana ci gaba da gudanar da aikin yankin tare da gyara sassan da suka gaza kaiwa mahaɗar Dikko a jihar Neja, yayin da ake sa ran fara aikin kwalta na wuraren da aka yanke a 7 ga watan Oktoban shekarar 2024. Yayin da yake ƙorafi kan yawan zirga-zirgar ababen hawa a hanyar, wanda ke kawo tsaiko wajen gudanar da ayyukan, ya yi alƙawarin isar da shi a ranar da aka tsara. Khadija Sani Ibrahim, Labaran Al'umma.
Mataimakin kakakin Majalisar Wakilai, wanda kuma shine shugaban kwamitin majalisar kan duba kundin tsarin mulkin ƙasar, Benjamin Okezie Kalu, ya ce kwamitocin da ke majalisar da kuma na majalisar dattawa suna aiki tuƙuru kuma suna da ƙwarin gwiwa wajen ganin an fara aiwatar da sauye-sauyen da aka yi a majalisar a watan Disamban shekarar 2025. Ya bayyana hakan ne a Abuja a ƙarshen mako yayin da yake gabatar da jawabinsa a wani taron masu ba da shawara da sakatariyar kwamitin. Kalu, a cikin wata sanarwa da mai taimaka masa na musamman kan harkokin yaɗa labarai, Odera Orizu, ya fitar a ranar Lahadi, ya ce kwamitin ya kammala shirye-shiryen tattaunawa kan mata na Majalisar Dokokin Ƙasa da Ƙasa. Kalu ya ce manufar tattaunawar da za a yi a ranar 28 ga watan Oktoba a Abuja ita ce tattaunawa da mata a faɗin duniya da sauran 'yan Najeriya masu kishin ƙasa kan hanyoyin da za su ƙara shigar da su siyasa cikin gyaran kundin mulkin da ake yi. Muna tuntuɓar matan da suka yi babban tasiri a faɗin duniya su shigo su yi magana game da me yasa ba mata, me yasa ya kamata mu ƙara yawan. Na gode muku kuma ina addu'a kada shawararmu ta kasance a banza. Gobara ta tashi a layin Alfa Wali a daren ranar Asabar, hakan ya yi silar asarar dukiyoyi da dama a kasuwar. Sai dai daga bisani jami'an kashe wuta na shalkwatar jihar sun yi nasarar kashe wutar tare da taimakon al'ummar kasuwar. Duk da dai ana tunanin ba a san musabbabin tashin wutar ba, amma a safiyar ranar Lahadi hukumar kula da kashe gobara ta jihar ta tabbatar da wutar sola ce ta haddasa tashin wutar, a cewar mai magana da yawun hukumar, Saminu Abdullahi.
Wakilinmu Walid Yusuf Hari ya ruwaito mana cewa Sarkin Kano na 14, Alhaji Aminu Ado Bayero, ya ziyarci kasuwar domin miƙa jajensa ga 'yan kasuwar. A ɗaya ɓangaren, takwaransa Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu shi ma ya miƙa jajensa ga 'yan kasuwar a wani faifan bidiyo da ya fitar a yammacin ranar Lahadi. Hukumar Kwastam ta Najeriya ta samu wani jirgin sama Cessna Grand Caravan EX208B a ƙoƙarinta na inganta aikin sintiri da sa ido. Kwantarolan Janar na hukumar, Adewale Adeniyi, ne ya bayyana haka a wata sanarwa da kakakin hukumar Abdullahi Maiwada ya fitar ranar Lahadi a Abuja. Adeniyi ya bayyana matakin a matsayin wanda zai kawo sauyi ga hukumar a ƙoƙarinta na gudanar da ayyukanta yadda ya kamata na yaƙi da fasa ƙwauri. Ya ce jirgin mai rajista da 59 BAA yana da na'urar Garmin G1000 na zamani wanda zai ba da damar gudanar da ayyukansa cikin dare da kuma lokacin yanayin hazo. Jirgin na ɗaukar jami'ai 10 haɗe da juriyarsa na sa'o'i 6 zai inganta ƙarfinmu na sa ido da sintiri a kan iyaka. Ya ce jirgin zai taka muhimmiyar rawa wajen sintiri ta sama da nufin gano hanyoyin fasa ƙwauri da tura jami'an tsaro da kuma ba da tallafi cikin gaggawa ga ayyukan ƙasa. A cewarsa, jirgin zai yi amfani da dabarun fasahar ƙere-ƙere na Najeriya Custom Technical and Hangar Services Limited ta hanyar ba da tallafin kayan aiki da samar da kuɗaɗen shiga. Wani mai riƙe da sarautar gargajiya ya bayyana gwamnan jihar Taraba game da ayyukan ci gaba da yake kawo musu a yankinsu. Wakilinmu Adamu Usman daga jihar Taraba yana ɗauke da ƙarashen wani rahoton.
An yaba mai girma gwamnan jihar Taraba Dr. Agbu Kefas game da kawo ci gaba da yake yi ga al'ummomi daban-daban da kuma yadda yake mai da hankali a wannan gari na Garbabi ga al'ummanta don kawo ci gabanta. Wanda ya wannan kira kuwa shine mai girma wakilin Garbabi, Malam Babangida Musa, a wata ganawa na musamman da muka yi da shi.
Sunana Muhammad Babangida Musa, kuma ni ne wakilin Garbabi Chiefdom. Abin da ya kama da ƙasar Garbabi, ya kama Gangune, Tari, Gayam, har Karamti, iyakan Munyabar. Duk yana ƙarƙashin chiefdom ɗin nan, wadda ni ne wakilin shi sarkin Garbabi ɗin mai kula da wannan chiefdom gaba ɗaya.
Haka ne. To, da farko wani irin ƙoƙari kuke yi wajen haɗa kan makiyaya da manoma, ganin cewa akwai makiyaya a nan akwai kuma manoma?
Batun haɗa makiyaya ko kuma gaba ɗaya jinsin jama'a da suke ƙarƙashin Garbabi Chiefdom, muna ƙoƙari. Musamman ma kaman shi Sarki Suleiman, wadda kwanan nan aka bashi wannan sarautar, baya bacci. Don gaskiyar magana, da magana in ya faru baya ƙasa gwiwa, zai tura ya kira ni, domin da ni da shi akwai dangantaka. Zai kira ni, "Yayana," zan ce, "Na'am." Ɗaga waya zai kira ya ce, "Kana ina?" In ce, "Ina." Ya ce, "I maza maza ka zo." Zan zo in same shi. Zai ce, "To yayana, ga fa abin da ke tafiya." Ni kuma da yake na zauna da babansa, don ni babansa baffana ne, na yi zama na kai kusan shekara 27 muna tare ni da shi. To yawancin abubuwa na wannan chiefdom namu duk ba wadda ban sani ba. Zai kira ni ya tambaya, ni zan zo in zauna masa bayani. In kuma an zo ne game da ɓarna, yana haɗa mu, ya haɗa da sarkin Fulani da Arɗo da ni kaina da wasu daga masarauta, mu kama hanya mu tafi, mu je mu shiga mu sasanta tsakani, kuma ana zaman lafiya, alhamdulillah.
Daga bisani na sadu da shugabannin kasuwan, inda ta ɓangaren buhu muka tattauna da shugaban kasuwan wanda gwamnati ta gina musu.
Sunana Musbahu Murtala, ciyaman na kasuwan Garbabi kamar yadda aka sani.
Haka.
A farko dai muna gode wa Allah da ya nuna mana wannan lokaci da kawo mana ziyara da kuka yi wannan tasha taku mai albarka. Muna fata Allah ya ƙara ɗaukaka. Sai kuma muna gode wa mai girma gwamna a matakin state government, Na yadda ya ba wato ciyaman na ƙaramar hukumar local government namu dama domin ayyuka a cikin local government nashi, da kuma ya ba shi haɗin kai 100%. Muna ma gwamna wannan, muna miƙa godiyarmu a gwamna a bisa wannan da kuma dukkan sauran ayyuka.
Sannan ta ɓangaren 'yan alaro kuma, masu dakon buhuna kenan, Malam Salihu shi ma ya yi ƙarin bayani inda suke ƙara kira ga ita gwamnatin jiha da ta sa musu kayayyaki a cikin wannan kasuwan da kuma ta sa musu hannu a ginin da suke ƙoƙari suke yi. Sun kuma yi yabo ga ƙaramar hukuma.
Sunana Salihu Muhammad. A farin ciki ya mani yawa, saboda a gaskiya tun da na tashi dai taɓa ga wani cin gaba na kasuwa irin wannan da muka ya kawo mana cin gaba. Gwamna ya sa aka ya kama muka samu wannan kasuwa da cin gaban kasanmu. So a gaskiya ina farin ciki da kuma godiya shi wannan gwamna, Allah ya ɗaukake shi.
Ƙarshen rahoton kenan, Adamu Usman, Al'umma TV, daga Jalingo, jihar Taraba, Najeriya.
Kuna kallon labarun ne daga nan gidan talabijin na Al'umma TV, amma kafin mu je hutun rabin lokaci, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Gwamnatin tarayya ta kashe miliyan 366 domin gyara wasu abubuwan da suka lalace a hanyar Abuja zuwa Kaduna. Majalisar Dokokin Najeriya ta yi hasashen aiwatar da gyaran kundin tsarin mulki a ranar 25 ga Disamba don sauye-sauye na farko. Hukumar Kwastam ta Najeriya ta sayi jiragen sama domin ayyukanta. Babban Sufeto Janar na 'yan sanda ya janye 'yan sanda daga sakatariyar ƙananan hukumomin Rivers bayan sun shafe watanni 3 suna killace. Iran ta sake kaiwa Isra'ila hari. A dakace mu.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Barkanmu da dawowa. Sufeto Janar na 'yan sanda Kayode Egbetokun ya bayar da umarnin janye 'yan sanda daga ƙananan hukumomi 23 na jihar Rivers. An rufe sakatariyar ne a watan Yuni sakamakon rashin jituwar da aka samu tsakanin shugabannin kwamitin riko da ke biyayya ga Gwamna Siminalayi Fubara da kuma shugabannin ƙananan hukumomi waɗanda ke biyayya ga Nyesom Wike, ministan babban birnin tarayya. Wakiliyarmu Hamidat Abubakar Ɗan Sadau tana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Rivers, SP Grace Iringe Koko, ta ce sabon kwamishinan 'yan sandan jihar, CP Bala Mustapha, ya miƙa umarnin babban sufeton 'yan sanda, IGP Kayode Egbetokun, domin a janye dukkan jami'an 'yan sandan da aka tura a baya don rufe sakatariyar. Koko ta ce matakin ya yi daidai da ƙudurin rundunar 'yan sandan Najeriya na tabbatar da ba da 'yanci da kuma gudanar da ayyukan dimokuraɗiyya cikin sauƙi. Sufeto Janar ya bayar da umarnin a garkame sakatariyar ƙaramar hukumar, wadda a baya jami'an 'yan sanda suka tsare. Za a sake tura 'yan sanda zuwa waɗannan wuraren ne kawai idan aka samu wata matsala ko taɓarɓarewar doka da oda, inda za a gaggauta aiwatar da matakan gaggawa don dawo da zaman lafiya. Rundunar 'yan sandan jihar Rivers tana tabbatar wa al'umma a shirye take na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin jihar, kuma za ta ci gaba da yin aiki da ƙwarewa wajen gudanar da ayyukanta. Rundunar ta kuma yi kira ga ɗaukacin mazauna yankin da masu ruwa da tsaki da su kwantar da hankalinsu tare da bin doka da oda yayin da lamarin ke ci gaba da faruwa. Wannan ci gaban ya zo ne sa'o'i kaɗan bayan Fubara ya rantsar da sabbin shugabannin da aka zaɓa. Gwamnan dai ya zargi IGP ɗin da haɗa baki da 'yan adawarsa, zargin da 'yan sandan suka musanta tare da gargaɗin 'yan siyasa da su riƙa lura da kalamansu. Hamida Abubakar Ɗansadau, labaran Al'umma.
Gwamnatin tarayya ta ce kawo yanzu 'yan Najeriya 500 ne suka yi rajista domin kwashe daga ƙasar Lebanon sakamakon yaƙin da aka yi tsakanin ƙungiyar Hezbollah da Isra'ila. An bayyana hakan ne a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar, Ambassador Eche Abu Obe.
A halin yanzu kimanin 'yan Najeriya 500 ne suka yi rajista da ofishin jakadancin ƙasar, sai dai akwai 'yan Najeriya sama da 2,000 da ke zaune a ƙasar. Ofishin jakadancin ya yi kira ga waɗanda ba su yi rajista da ofishin jakadancin ba da su yi hakan ta hanyar imel. Yayin da yake nanata cewa tsaro da jin daɗin dukkan 'yan ƙasar ya kasance muhimmin abin da gwamnati ta sa gaba, ya ce gwamnati ta aiwatar da ƙa'idojin gaggawa don tabbatar da kwashe 'yan ƙasar cikin gaggawa da komawa gida cikin gaggawa sakamakon taɓarɓarewar yanayin tsaro a Lebanon. Ambassador Abu Obe ya ce babu wani rai da aka yi asara wanda ya danganta ga ƙoƙarin da ofishin jakadancin ya yi tare da yin aiki da shugabannin al'ummar Najeriya wajen kwashe 'yan Najeriya daga kudancin Lebanon inda rikicin ya ɓarke zuwa Beirut. Ya bayyana cewa gwamnati na shirye-shiryen aika jirgin C-130 ko duk wani jirgin da ake da shi domin aikin kwashe mutane. Dr. Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ja hankulan musulmai da su zama masu koyi da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen haƙuri da riƙon addini. Ya bayyana hakan a wajen taron Maulidi da ya gudana a ƙaramar hukumar Bade. Wakilinmu Ado Yaro Gashuwa na jihar Yobe na ɗauke da ƙarashen wani rahoton.
Da yake nasa jawabi a wajen taron maulidin, Dr. Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ce maulidi abu ne da yake koyar da halayen manzon Allah, wajibi ne a yi koyi da shi.
Dama shi maulidi ana yin sa saboda wato jama'a su ɗauki darasi, a ɗauko annabin da ba mu rayu da shi ba, a sa mana shi kamar a talabijin mu gan shi. Akwai abin da ba mu isa mu gani ba, wa ya sai ga aihuwan manzon Allah? To amma a sa mana kaman wato muna ganin sa lokacin aihuwa, a kaman muna ganin ranar da aka haife shi, muna sawwara, ba mu isa mu ga ranar ba, amma muna sawwara ranar. Za a kira malamai su shawwaka mu da wannan kwanaki masu albarka.
Sheikh Abdulhadi Suleiman Abu Inyas cewa yayi babu shakka wannan maulidi an jima ana yin sa, kane ya kira ga jama'a su zama masu tallafawa masu ayyuka na addini.
Ba birni ba ƙauye, hadafin namu dai guda ɗaya ne, shine a so Annabi Muhammad, a san shi, a san ɗabi'unsa, kuma a koyi da shi. To har kullum muna so idan an zo wajen maulidi, muna kira ga al'ummar musulmi, kowane ɗayan mu ya zo da hadafi ko kuma da niyyar cewa zan zo in ji wasu ɗabi'u daga cikin ɗabi'u manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda zan takura kaina sai na ga cewa na ɗabbaka wannan ɗabi'a ɗin bakin gwargwadon ikon da Allah ya bani.
Alhaji Ibrahim Musa Alarama da ke zama babban bako a wajen taron ya ce sun jima suna gudanar da wannan maulidi, kane ya jan hankali ga al'umma su kasance masu koyi da riko da irin halaye na manzon tsira.
Farko dai muna ƙara gode Allah da Allah ya bamu damar yin wannan abu, kuma a lokacin da ake yin sa. Wani lokacin sai ya zo ya samu hidima ta cinye har sai bayan lokaci, amma kuma yanzu Allah ya kaddara a cikin watan ne a lokacin kuma muke yi. Kuma daɗin da muke ji da ya zamanto wannan abu ga dasa muka yi fiye da shekara 40 ko 50 zan ce da kai mahaifinmu ne yake. To Allah ya kaddara har yanzu gashi ana gudanar da shi. Wannan bawan Allah duk shekara sai ya yi wani abu, bai gajiya ba, kowane hali ake ciki to za a yi wani abin daidai gwargwado.
Alhaji Bala Musa Marafan Bade da ke zama jagora na shirya wannan maulidi ya gode wa dukkanin ilahirin wanda suka halarci gagarumin taron maulidin, kana yi fatan Allah ta'ala ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa.
Tunda annabi ake yabawa koyaushe. Ai yanzu a yanzu haka ɗin ayoban nan Allah ya ba mu gwamna Mai Mala Buni mai son maulidi. Ni ɗinnan da kake irin taimakon da yake mana akan maulidi ba zan iya cewa ga yadda yake ba. Yana taimakon mu akan maulidi fiye da yadda ba ka zato. Kuma Allah ya kaddara shi kansa ma yana sawa a je a yi a Damaturu ko muna zuwa. Ai wannan bawan Allah abin da yake sawa a yi maulidin ake addu'o'in nan a Yobe, to insha Allah duk wata masifa a Yobe in Allah da za mu tsallake ta.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa daga Damaturu, jihar Yobe.
Yayin da ake cika shekara guda da soma gwabza yaƙi tsakanin mayaƙan ƙungiyar Hamas da Isra'ila a Gaza, a safiyar Litinin ɗin nan ƙasar Iran ta sake kai wa sojojin Isra'il hari a ƙauyen Marfal Aras da ke iyakar Lebanon. Wakilinmu Walid Yusuf Hari yana ɗauke da ƙarshen wannan rahoton.
Aƙalla 'yan Najeriya sama da 5,000 ne ke zaune a ƙasar Lebanon, inda ake zargin yiwuwar ɓarkewar yaƙi. Gwamnatin Najeriya ta ba da umarnin kwaso 'yan ƙasarta daga ƙasar ta Lebanon sakamakon fargabar wannan yaƙin. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta buƙaci 'yan ƙasar mazauna Lebanon da su garzaya ofishin jakadanci da ke babban birnin ƙasar ta Lebanon domin ɗaukar bayanansu kuma a kwaso su zuwa gida. An fara fargabar ɓarkewar yaƙi tsakanin Isra'ila da Iran ne bayan harin makamai masu linzami sama da guda 180 da Iran ta kai wa Isra'ila. Iran ta kai harin ne a matsayin martani kan kisan shugaban ƙungiyar Hezbollah da hare-haren Isra'ila suka kashe a Lebanon. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya lashe takobin ɗaukar fansa, a yayin da Iran ta ce ta shirya, lamarin da ya sa ake fargabar ɓarkewar mummunan yaƙi a yankin Gabas ta Tsakiya. Ƙasashen Saudiyya da China dai sun buƙaci manyan abokan gaban da su kai zukatansu nesa. Ƙarshen rahoton kenan, Walid Yusuf Hari, labarun Al'umma.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin in sallama da ku, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Gwamnatin tarayya ta kashe miliyan 366 domin gyara wasu abubuwan da suka lalace a hanyar Abuja zuwa Kaduna. Majalisar Dokokin Najeriya ta yi hasashen aiwatar da gyaran kundin tsarin mulki a ranar 25 ga watan Disamba don sauye-sauye na farko. Hukumar Kwastam ta Najeriya ta sayi jiragen sama domin ayyukanta. Babban Sufeto Janar na 'yan sanda ya janye 'yan sanda daga sakatariyar ƙananan hukumomin Rivers bayan sun shafe watanni 3 suna killace. Iran ta sake kai wa Isra'il hari a Gaza. A madadin abokanan aiki, sai da na karanta muku, Rabi'atul Adam nake ce da ku ma'asalam.